Assalamu alaikum wa rahmatullah. Turƙashi aiki ga mai ƙare ta. Wani matashi ɗan shekara 20 kacal da haihuwa ya ƙirƙiri ƙasa, shi da kansa ya ƙirƙiri wannan ƙasa, sannan ya raɗa mata suna. A yanzu haka ƙasar tana nan a nan nahiyar Turai, wacce take tsakanin ƙasashe guda biyu, watan ƙasar Croatia da kuma ƙasar Serbia. Matashin ya ƙirƙiri ƙasar ne, ya raɗa mata suna, sannan ya ƙirƙiri fasfot na wannan ƙasa, hasali ma har ya yi tuta, sannan ya rubuta kundin tsarin mulki na wannan ƙasa da shi da mutanen da ya gayyato suka zo wannan ƙasa. Wannan ƙasa da ya ƙirƙira, wacce ake kiranta da Free Republic of Venice, ƙasa ce mafi ƙanƙanta a duniya. A yanzu haka ita ce ƙasa mafi ƙanƙanta a duniya. Sannan ƙasa ce wacce har kawo yanzu babu ƙasa ɗaya a duniya wacce ta na'am da ita, ta amsa cewa ta yadda ƙasa ce, ku zo ku yi ofishin jakadanci a ƙasarmu, sannan kuma mu yi hurɗa da ku ta harkar diplomasiya da sauransu. Babu wata ƙasa da ta karɓe ta a matsayin ƙasa har kawo yanzu. Matashin kawo yanzu ya ce akwai mutane adadin 'yan ƙasarsa kimanin mutane 400. Ya ƙirƙiri ƙasar ne a dokar daji, ya je wannan ƙasa a tsakanin ƙasashe guda biyu, kamar yadda ya faɗa cewa wannan guri ba ƙasar kowa ba ce, don haka ya ƙirƙiri wannan ƙasa a yanzu haka a wannan guri. Bayan ƙirƙirar wannan ƙasa, ya gayyato mutane sun zo sun zauna, sun yi gidaje a wannan guri, sai gwamnatin ƙasar Croatia ta zo ta kame su, ta riƙe su a hannu akan cewa wai sun taka doka, a yanda ya faɗa cewa babu wata doka da suka taka. Sannan kuma gwamnatin ƙasar Croatia ta kasa faɗin menene asalin laifinsu, domin ba su taka doka ba, ba su kuma ƙasa cikin ƙasa ba. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Dakarun gwagwarmaya na ƙasar Yemen, wato Houthi, sun sake nutsar da ɗaya daga cikin jirage wanda suke ɗaukar kaya daga wasu ƙasashe domin kaiwa ƙasar Isra'ila, kama daga makamai da sauran kayayyaki na kasuwanci. Duka waɗannan jirage suna yin dakonsu ne daga ƙasashe wanda suke ɗaukar nauyin yaƙi wanda ƙasar Isra'ila take a ƙasar Falasɗin, suna kai musu kayayyaki da makamai ta wannan hanya, watan ta tekun Maliya, wanda a turanci ake kira Red Sea. So dakarun Houthi sun ci alwashin ƙaddamar da hare-hare akan jirage wanda suke ɗaukar kaya ko makamai domin kai wa ƙasar Isra'ila wanda take yaƙar mutanen ƙasar Falasɗin. So don haka a wannan karan sun sake nutsar da ɗaya daga cikin irin waɗannan jirage, daga ciki har an samu asarar rayuka, watan ma'aikatan cikin wannan jirgi da kuke gani, kimanin mutum huɗu sun riga sun tafi lahira kenan kawo yanzu. So don haka dakarun Houthi sun ci alwashin ci gaba da irin wannan fafatawa har sai lokacin da mutanen ƙasar Falasɗin suka samu sauƙi daga yaƙi wanda ake musu na taron dangi, watan ƙasar Isra'ila, ƙasar Amurka da sauran ƙasashe wanda suke ɗaukar nauyin wannan yaƙi wanda ya kwashe kusan shekara 2 kenan, an kashe mutane sama da 64,000 kawo yanzu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A wani yanayi na haɗin kai ko kuma ka ce taron dangi, ƙasashen Germany, Ingila da kuma nan ƙasar France sun ƙaƙaba wa ƙasar Iran takunkumi. Takunkumin sun ƙaƙaba shi ne a cewar su sakamakon bijirewa dokoki ko kuma karya yarjejeniya da ƙasar Iran ta yi wanda aka yi da ita akan shirinta na makamin nukiliya. An yarjejeniyar ne a baya akan cewa ƙasar Iran lalle lalle ba za ta ƙera makamin nukiliya ba, sai dai ta amfani da shi ainihin kimiyyar nukiliya wajen samar da wutan NEPA kenan da sauran wasu ayyuka na civilian, watan na fararen hula a ƙasar Iran, amma ba za ta mallaki makamin nukiliya ba kamar yadda su suka mallaka. A cewar su idan ta mallaka hatsari ne a duniya. Su nasu ba hatsari ba ne, sai dai ita ƙasar Iran idan ta mallaka shi ne hatsari. Su wannan ne yasa a wannan karan suka ƙaƙaba mata takunkumi, sun ce ta karya wannan umarni, sannan sun ba ta kwana 30, ƙofa a buɗe take, idan ta yadda ta dawo teburin tattaunawa akan cewa ta janye ba za ta yi makamin nukiliya ba, su za su janye mata wannan takunkumai da suka ɗora mata. Kada ku manta ƙasar Ingila fa ba ta ƙasashen nahiyar Turai. Ƙasashen Turai taro ne na ƙasashe guda 27, ƙasar Ingila da tana ciki amma ta fice. So a wannan karan duk da cewa ba ta tare da su, amma fa ƙawancensu yana nan na idan an tashi tunkarar wani abu su za su haɗa kai, su abu ɗaya ne, ‘yan uwan juna ne, sun haɗa kai sun ƙaƙaba wannan takunkumi. So a yanzu abin jira shine ƙasar Iran wani mataki za